Ilimi hatsari ne, hatsari. Ilimi ba aiki hatsari ne, domin abin da ya halakar da Yahudu, sun yi karatu amma ba sa aiki da shi. Abin da ya halakar da Nasara, suna aiki da jahilci. Abin da ya halakar da Maguzawa, ba ilimin ba aikin. Abin da ya tseratar da Musulmi, aiki da ilimi, ilimi da aiki. Za ka yi ka zaɓi ko ka zama ba maguji, ba ilimi ba aiki, ko ka zama ba nasare, kai ta aiki ba ilimi, ko ka zama ba yahude, ka tara ilimi na jayayya da musu da gardama. Sai dai ai ta gardama, kai ta duba shafuka, ka kwana kana duba shafi don ka kada wani da safe, ba don ka gano gaskiya kai aiki da ita ba, sai dan an zo kai nasara. Ka kwana kana nazari, kana sa alama, yawwa wannan ma za ta iya kada shi, yawwa ga wata alama, yawwa ja layi a wannan kwan na ja masa ita ba zai iya magana ba, wannan ma fa hujja ce, jamun layi a ga wata hujja a nan, wannan to alhamdulillah. Haka ka kwana dan kai jayayya da safe. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimi dan ya jayayya sai ya shiga wuta. Li yumari bihi sufaha aw yujari bihi ulama aw li yasrifu wujuhan nas ilayhi annar annar. Annabi ya ce duk wanda ya karatu domin ya je ijayayya, ya musu, ya gardama, ko dan ya ja hankalin mutane zuwa gare shi, ko dan ya jayayya da malamai, sai ya shiga cikin malamai da ƙarfin tsiya, ko dan ya je ya burge. Annabi ya ce wuta wuta kawai, ba ɓata lokaci. Shi yasa niyan nan tana da muhimmanci a wajen neman ilimi. Allah ka ba mu niyya mai kyau.